To shi Dr. Bunsuru guda uku, ula'ika kal an'am. Allah ce kai balhum adall, sun ma fi dabbobin gida bacewa, gwara ma dabbobin gida da su, saboda dabbobin gida daga cikinsu akwai mai basira. Kamar idan ka ɗauki bunsuru, yanzu bunsuru idan ya bi akuya da barbara, ya bi ta da gudu, suka yi gudu, ta gaji, sai ta tsaya, sai ta yi fitsari, zai kara hancin sai yana sunsuna wannan fitsarin nata domin ya tantance ya gano tana da juna biyu ko ba ta da shi. Yanzu idan mace matarka tana da abin nan, tana so ta yi awo ta gane tana da juna biyu ko ba ta da shi, sai ta je asibiti, mai likita zai ce mata ta je ta kawo? Fitsari ko? Sai a sa cikin na'ura a auna, a yi scanning, a yi browsing ko, ƙarshen result ya fito. To waɗannan na'urorin da likita zai yi aiki da su a asibiti, ya yi scanning, ya tantance, ya gano cewa matarka tana da juna biyu ko ba ta da shi. To shi Dr. Bunsuru, waɗannan na'urorin gaba ɗaya suna cikin ƙwaƙwalwarsa. Yana shaƙar fitsarin nan nata, ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa, za a ga ya fiki-fiki da ido, matsiyaci yana browsing. Nan take zuwa an jima sai result ya fito masa. To yanzu don Allah, da waɗannan da suke da'awar zaman su mutane, amma zukatansu da idanunsu da kunnuwansu ba sa nuna musu gaskiya su yi riko da addinin Musulunci, da wannan Dr. Bunsuru, idan an ce ka auna tsakaninsu wane ne ya fi basira, da Allah za ka ba wa credit? Ai dokta ya fi shi ko? Allah ya ƙara wa dokta karama, dan ya fi waɗannan mutane. Allah ce ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke, kuma dabbobin ma na gida. A Alƙur'ani mai girma, duk lokacin da ka ji Allah ya siffanta ɗan adam da dabba, ana so ne a nuna maka wannan mutum ɗan wutar jahannama ne. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru yatamatta'una.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Shine malamai suka ce yadda Allah yake girmama halittar ɗan adam, duk lokacin da ka ji ya siffanta shi da dabba, to a ƙarshe magana zuwa wuta ce. Shi yasa Allah ya ce balhum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya ce waɗannan su ne rafkanannu, waɗanda suka rafkana ga dokokin Allah.